Jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Kimanin sanannun mutane 30 ne yanzu haka suka buƙaci a saki tsohon shugaban Nijar Muhammadu Bazoum, wanda ke tsare yanzu haka da mai ɗakin sa Hadiza. A ƙasar Angola kuma, wakilan ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ƙarshen kulawa ƙasar ta Angola ne za su sake haɗuwa da nufin tattauna batun cimma zaman lafiya a yaƙin da ake a ƙasar. A Amurka kuma, tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takara, watanni 2 da tsira daga wani harin bindiga a yau, Donald Trump ya sake tsallaka rijiya da baya. To, ga labaran yadda muka same su. Musoma da Jamhuriyar Nijar, inda kimanin sanannun mutane 30, ciki har da waɗanda suka lashe kyautar nan ta Nobel Denis Mukwege da Wole Soyinka, suka yi kira da a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum da sojoji ke tsare da shi tun bayan jin mulkin da aka yi masa a watan Yulin 2023. Labarin da jaridar Le Monde ta ƙasar Faransa ta wallafa na bayyana halin da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar da matarsa Hadiza ke ciki tun bayan da sojoji suka hamɓarar da shi daga madafan ikon ƙasar tun daga watan Yulin 2023, wanda ya ga Janar Abdurrahman Tchiani, tsohon kwamandan masu tsaron fadar shugaban ƙasar kuma na kusa da Bazoum, ya karɓi mulki, duk da wasu makusantan Bazoum sun kasance a ƙarƙashin kulawar sojoji da ke riƙe da mulkin ƙasar ta Nijar. A Najeriya kusa da Nijar, bayan shafe tsawon shekaru 8 ana aiki, an shafe watanni ana tattaunawa, matatar man na mafi girma a Afirka mallakin hamshaki attajirin nan Najeriya Aliko Dangote ta fara aiki na fitar da mai zuwa ga 'yan Najeriya a yau Lahadi. Kimanin tankoki kusan 500 ne kamfanin mai na NNPCL suka isa a matatar da ke tazarar kilomita 70 a gabacin birnin Lagos, babban birnin tattalin arzikin Najeriya, domin ɗaukar litar mai miliyan 25 na man fetur da ake kira koko samfarin PMS Premium. A ƙasar Chadi, 'yan adawa daga ɓangaren masu fafutuka na jam'iyyar PSF ta marigayi Yaya Dilo Jeru sun bayyana damuwa da kuma ɓacin ransu ganin halin ko in kula daga hukumomi na wannan ƙasa ta fuskar da ya shafi batun gudanar da bincike biyo bayan kisan shugabansu. A ɗaya gefen kuma, 'yan adawar na buƙatar ganin hukumomin ƙasar ta Chadi sun sake 'yan uwansu yanzu haka da ake tsare da su. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A ƙasar Angola, wakilan ƙasashen Rwanda da Congo Demokradiyya ƙarshen kulawar ƙasar Angola ne za su sake haɗuwa da nufin tattauna batun cimma zaman lafiya a wannan yaƙi da ake tsakanin dakaran na Congo da 'yan tawayen M23. Wannan dai ne karo na huɗu da ake gudanar da irin wannan tattaunawa a wani ɓangare na wannan shiri na Luwanda domin cimma shirin zaman lafiya a gabacin Jamhuriyar Demokradiyya ta Congo. Wasu rahotanni na nuni cewa akwai alamar a cimma yarjejeniya da za ta kai ƙasar ta Rwanda janye dakarunta daga wasu yankuna da ke ƙarƙashin kulawar ƙasar ta Congo. A Tunusiya, a jiya Asabar ne aka ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. An dai ƙaddamar da wannan yaƙin neman zaɓen ne duk da koken da 'yan adaba ke yi na cewa akwai alamar zagon ƙasa daga ɓangaren gwamnati, biyo bayan tsare shugabansu kuma mamba a jam'iyyar Ennahda, Rashid Ghannouchi, na wanda ke tsare bisa tuhumar da ake masa na karɓo kuɗaɗe daga waje da nufin tada zaune tsaye a ƙasar ta Tunusiya. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump, watanni 2 da tsira daga wani harin bindiga a yau Lahadi, Trump ya sake tsallake rijiya da baya. Tsohon shugaban ƙasar, wanda yake a club ɗinsa, ko in ce a filin golf ɗinsa da ke Florida, yana cikin ƙoshin lafiya bayan da aka harba bindiga a kusa da shi, in ji daraktan yaɗa labaran yaƙin neman zaɓensa Steven Cheung. A ranar 13 ga watan Yuli idan aka yi tuni, tsohon shugaban ƙasar ta Amurka ya samu rauni a kunnensa sakamakon harbin bindiga wanda ya sanadin mutuwar mutum ɗaya, biyu kuma suka jikkata a wani taro da ya gudana a jihar Pennsylvania da ke arewa maso gabacin ƙasar. Muna dai Amurka, inda yayin da suka rage masa kusan watanni 3 ya sauka daga mukaminsa na shugaban Amurka Joe Biden, wanda a baya ya ɗauki alƙawarin kai ziyara Afirka. A rahotanni daga fadar White House na cewa shugaban na shirin tafiya Angola kafin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar 5 ga watan Nuwamba. Har idan wannan tafiya ta tabbata, to Joe Biden zai zama shugaban Amurka na farko da zai ziyarci Afirka tun bayan Barack Obama a shekarar 2015. A jiya Asabar ne 'yan ƙasar Peru suka gudanar da addu'o'i da kuma girmamawa gagawar Alberto Fujimori.
Tsohon shugaban ƙasar da aka samu da laifin cin hanci da rashawa da kuma cin zarafin bil'adama. Tsohon shugaban ƙasar da ya mulki Peru daga shekara ta 1990 zuwa 2000 ana kallon sa a matsayin shugaban da ya taka muhimmiyar rawa ta hanyar yaƙar 'yan tawayen Maoist da kuma bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa tare da manufofinsa masu sassaucin ra'ayi. Ya samu jana'izar ƙarshe bayan ya rasu ranar Laraba 11 ga wannan watan, yana mai shekaru 86 a duniya. Bayan kwanaki 3 na zaman makoki a ƙasar, an bayyana cewa ya samu karramawa a fadar shugaban ƙasar a wani biki a hukumance wadda shugabar ƙasar Dina Boluarte ta jagoranta. Sai mu shiga shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da muka waiwaya a wannan mako akwai ibtila'in ambaliyar ruwa da ya afkawa garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno, da kuma halin da aka shiga bayan aukuwar lamarin. A fannin tsaro kuwa, dakarun Najeriya sun samu nasarar halaka ɗaya daga cikin jagororin 'yan ta'addan da suka addabi al'ummar yankin arewa maso yammacin ƙasar. Za kuma a ji halin da ake ciki kan yaƙin Rasha da Ukraine, sai kuma waiwayar muhawarar da aka tafka tsakanin 'yan takarar jam'iyyun Democrats da Republican gabanin zaɓen shugabancin Amurka a watan Nuwamba da ke tafi. A ranar Talatar da ta gabata, al'ummar garin Maiduguri suka wayi gari cikin jarabawar fuskantar mummunar ambaliyar ruwa, lamarin da bayanai suka ce ya faro ne cikin dare zuwa wayewar garin ranar ta Talata. Sa'o'i kalilan bayan fashewar madatsar ruwan da ta haddasa mummunar ambaliyar ne kai tsaye muka tuntuɓi wakilinmu Bilyaminu Yusuf da ke garin na Maiduguri.
Gaskiya halin da ake ciki na lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaba ɗaya wajen ƙarfe 2 na dare ne dai abin ya fara. Yanzu cikin garin Maiduguri ba ma magana. Yanzu haka yana tsaye a wani gada ne da ake cewa Lagos Street. Ƙarfin ma gadan ma baka gani, kuma yana tsakiyan gari ne.
To me ya haifar da wannan ambaliyar ruwa a yanzu?
To dama akwai wani gada wa wani dam ne da ake ce mishi Alau Dam, yana nan hanyar Bama Road. To ana kyautata can wajen ruwan ne ya cika, to daman gadan ya dan samu matsala ne. To yanzu kuma aka ce waye a jiya kenan da yamma kusan ƙarfe 9 saura sai gadan gaba ɗaya ya yanke. To gadan yana yanke sai ruwan gaba ɗaya kwarara cikin gari.
To wane mataki hukumomi ke ɗauka wajen shawo kan al'amarin kawo yanzu?
Tun daga faruwar wannan abin hukumomi sun ce suna taba suna bakin ƙoƙarin su ganin an shawo kan wani lamari. Amma na yanzu gaskiya abin yayi yawa. Dan gidaje gaba ɗaya su yawanci gidaje rushewa suke, ya ci anguwanni, anguwanni ma da ya ci abin ba har gidan sarki, gidan shehu gaba ɗaya ruwa ya shiga. Kasuwa Monday Market gaba ɗaya cikin kasuwar Litinin ruwa an ka shiga har cikin ka. Abubuwan ne gaskiya ba daɗi, sai mutum abin da mutum ya gani.
To kwana guda bayan aukuwar ambaliyar ta Maiduguri, wakilin namu Bilyaminu Yusuf ya aiko mana da wannan rahoto kan halin da ake ciki.
Yadda jama'an gari suka fara zirga-zirga kenan yayin da aka fara samun sauƙin matsalar ruwa, inda mutane suka fara shiga gidajensu domin duba barnan da ruwan ya yi musu. So sai dai ana fama da ƙalubale na ayyukan jin kai saboda yadda abinci ya yi karanci a inda 'yan gudun hijiran suke zaune. Ɗaya daga cikin wurin da na ziyarta na samu waɗansu sun zauna sun zuba sarautar Allah ido, kuma ga abin da suke cewa.
Riyamu Daniel. Kai, muna shan wahala fa, kwana mu 3 yau ba ci ba sha, kuma gashi kuma ba mu da wajen kwance, komai mu ruwa ya tafi da shi. Ga yaran mu ma kwance suna kukan yunwa. Gashi tun kwana 3 ba wanda ya zo ya leka mu kwata kwata ta wajen mu ma. Kafa gida ma babu, ya zama flat, babu waje, duka ya tafi da su.
Lukman Umar, wannan dai ibtila'i daga Allah, amma gaskiya fi sabilillah muna cikin wahala. Gidajenmu da duk wani abu masarufin mu ya riga ya tafi bayan da muka iya, sai dai muna neman tallafi kawai.
Yanzu haka dai ana ci gaba da neman mutanen da suka ɓace, inda ake fargaba wasu riga mu gidan gaskiya. Wani bawan Allah mai suna Ahmed Abubakar ya shaida min cewa ya ga gawawwaki suna yawo a kan ruwa.
Saboda ruwa gabaki ɗaya haɗe gidajen mutane da kuma gawaki ma da aka cicire ba magana, ga dabbobi ga jama'a. Gawaki muna gani suna zuwa suna wucewa, gawa ma akwai gawaki da aka cire ta irin bakin kwastam ɗin nan.
Yayin da ake zargin hukumomi da rashin taimakawa al'umma, gwamnati a ɓangaren ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin ta tallafa waɗanda ibtila'in ruwan ya shafa, inda sauran al'umma gari ke kuka rashin wuta da ruwan sha, inda ake fargabar samun yaduwar cututtuka saboda halin da aka shiga. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a Najeriya har zuwa lokacin naɗar wannan shiri ana ci gaba da ayyukan ceto na waɗanda ambaliyar ruwa ta rutsa da su a Maiduguri, a daidai lokacin da gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da cewa miliyoyin mutane mummunan ibtila'in na ambaliya ya shafa. Abokin aiki Ahmad Abba ya yi tattaki zuwa babban birnin jihar ta Borno.
Inda ya leƙa ɗaya daga cikin sansanonin da ake kula da mutanen da suka rasa matsugunansu.
Har kawo yanzu dai ba kai ga tantance irin barnar da ambaliyar ta yi ba, ko adadin waɗanda suka mutu. Saboda har yanzu ana ci gaba da fitar da waɗanda suka makale a wasu anguwanni da ruwa ya mamaye. Sai dai waɗanda suke rayuwa a waɗannan sansani na kokawa. Ga abin da wasunsu suka shaida mini a sansanin Bakasi, duk da cewa na tarar ana rarraba abinci.
Aisha Muhammad, na fito daga Coston, layin Mamashita wanda ruwa ya ci. Gashi nan muka zo cikin Bakasi, wahala ne ya koro mu. Ruwa ya riga cinye gidaje, gashi muka zo nan ba a bamu abinci, aka ce sai mai masu ɗaki da masu kati. Wanda ba su samu kati ba ya za su da rasu? Ga yara bakwai, wani yana da yara 10. Gashi za mu sa hannu a cikin abinci muna kakuwa, ana dukan mu. Wani har an kashe wata yarinya jiya sababin neman abinci. A nan gurin jiya aka yi, yau da safe aka yi jana'izanta.
Fatima Umar Muhammad wata 'yar gudun hijira ce da Allah ya albarkace ta da 'yan biyu.
Gaskiya ba abun da zan cewa sai dai in yi Allah ma godiya da ya muka tsinci kanmu a cikin wannan kam, gashi har na samu tagwaye biyu.
Eh, dama a gaje kika zo kuma
A gaje na zo, gashi ana albarkace ni, gashi na samu tagwaye biyu jiya da daddare da misalin ƙarfe 12. Yanzu duk ma a buhu muke zaune, ba mu da abinan taburman da za mu zauna ma, don yanzu wannan ma fiyata da aka duma mun aka kawo mun.
Gwamnati dai ta tsugunar da waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a sansanoni huɗu a birnin. Sai dai ɗaruruwan mutane sun makale a wurare da ambaliyar ta fi kamari. Ahmad Abba, Maiduguri, RFI.
To Allah ya kawo sauƙi ya kuma kiyaye sake aukuwar wannan ibtila'i. To a can kudancin Najeriya kuwa, shugabannin al'ummar Kanuri mazauna jihohin da ke yankin ne suka gudanar da taro don tattauna halin da ake ciki a Maiduguri, inda suka buƙaci jama'a a duk inda suke a Najeriya da sauran sassan duniya da su taimaka waɗanda ambaliya ta shafa. Alhaji Muhammad Gana shine shugaban al'ummar Kanuri a jihar Ogun.
Mun tattaunawa kai akan game da abin da ya faru Maiduguri. To muna duk wanda ya ji wannan labari abubuwan da ya faru a cikin Maiduguri, muna nema, muna roƙon jama'a a taimaka musu, a taimaka musu duk wani hanyar da wanda za a taimaka wanda zai shiga hannunsu, duk wanda yake da iko wanda Allah ya bashi a tallafa mutane Maiduguri nan, a taimaka musu. Vice President kuma ya je Maiduguri, mun jinjina mai, haka muke so, kuma ya yi wa jama'a alkawari cewa gidajensu wanda ya rushe za su gina musu. Allah Ubangiji ya sa ya cika wannan alkawarin. Kuma duk wani taimakon da wanda ya ji wannan labari abin da ya faru a Maiduguri, ko yana ina ne, ko Nigeria ne, ko duk duniya, duk inda 'yan Borno suke, muna da haɗin kai. Kuma Ubangiji Allah sa kuma duk inda mutum yake wannan taimakon da zai tallafawa mutane Maiduguri nan ya bi ta hanyar da wanda zai shigo hannun wannan abubuwan da ya faru gare su. To shine bayani kenan.
To daga batu na ambaliya sai na tsaro a Najeriya, inda a ranar Juma'ar da ta gabata rahotanni daga Zamfara suka ce sojojin ƙasar sun samu nasarar kashe wani kasurgumin ɗan bindiga, Kacalla Halilu Sububu, wanda kuma aka sani da Kacalla Buzu, a wata arangama da suka yi a dajin jihar ta Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Masu bibiyar ayyukan ɓarayin daji a yankin sun yi ittifaƙin cewa Sububu mai gida ne ga ɗan bindiga Bello Turji, wanda shi ma ya addabi jama'a. Wakilinmu na Sokoto Faruk Muhammad Yabo ya tambayi Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai bincike kan ayyukan 'yan bindiga a jihar Zamfara, dangane da tasirin da kisan Sububun zai yi a yaƙin da ake da ta'addanci a yankin.
To abin da ya faru jiya da daddare, akwai Kacalla Haluli Sububu da tawagashi wanda suke kan mashina 63 sun fito daga ƙauyen Jajjaye da ke yamma da garin Dolan Moriki, ƙaramar hukumar Zurmi, inda suka shigo ta ƙaramar hukumar Maraɗi. Sannan za su tsallaka ta kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci. To a nan jami'an tsaro suka kwanta masa, suka yi ta musaya wuta tsakanin shi da waɗannan tawagar ta ɓarayin daji, inda jami'an tsaro alhamdulillah suka samu nasarar kashe shi kan shi Kacalla Halilu Sububu da kuma yaran shi, kwamandojin shi.
To a taƙaice kamar shin wane ne shi Halilu Sububu ɗin nan?
To Kacalla Halilu Sububu ba bako ba ne, ana cewa Kacalla Halilu Sububu ko Kacalla Halilu Buzu ko Tubali, duk shi ne.
Shine shugaban ƙungiyar barayin daji gaba ɗaya da ke arewa maso yamma. Ya daɗe yana safaran makamai da ake shigowa daga su da ƙasar Libya da Mali da wasu sassa na Afirka, sannan kuma ya ƙware gurin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, inda yake fita da su wasu ƙasashe.
Me ake sa rai sakamakon kisan nashi da aka yi?
Wannan za ka iya cewa muna ma Allah kyakkyawan zaton wannan shine zai kawo ƙarshen harkar barayin daji, tunda wannan shine jagoransu, ba wanda ya ƙarfin shi, babu wanda ya dukiya Halilu ko ta shanu ko kuma dukiya ta kuɗi.
To yanzu kuma sai Mali, inda wasu bayanai da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tattara suka nuna cewa kaso mai yawa na manyan sojin Rasha da suka gwabza yaƙi a Ukraine sun rasa rayukansu a hannun 'yan tawayen Tuareg na Mali a gab da garin Tinzaouaten da ke kan iyakar ƙasar da Algeria. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Manyan sojin na Rasha waɗanda suka gwabza mabambantan yaƙi a ƙasashen Libya da Siriya suna cikin sojin hayar Wagner da yanzu haka ke yaƙi da 'yan ta'adda a Sahel. Bayanan na Reuters sun ce sun rasa rayukansu ne a faɗan da suka gwabza da 'yan tawayen Mali cikin watan Yulin da ya gabata. Reuters ta ce bayan tattaunawa da ahalin sojojin da kuma wallafe-wallafen da makusantansu ke yi a shafukan sada zumunta ne aka samu tabbacin mutuwar waɗannan dakaru waɗanda ke aiki ƙarƙashin Wagner, duk da cewa kawo yanzu gwamnatin Rasha bata ce uffan game da lamarin ba. A cewar Reuters, cikin waɗannan sojoji akwai zakakurai 23 da aka gano fuskar su waɗanda suka gwabza yaƙi wajen ragargazar Bakhmut a Ukraine ƙarƙashin jagorancin Yevgeny Prigozhin, ma'asasin Wagner. Haka zalika da damansu sun tsallake yaƙe-yaƙen Libya da Siriya. Wasu bayanai sun ce bayan mutuwar Prigozhin, ma'asasin Wagner, a watan Agusta, galibin mayaƙan kamfanin sun koma ƙarƙashin ikon ma'aikatar tsaron Rasha, ta yadda suka koma yaƙi domin kare manufofin ƙasar ƙarƙashin wata runduna da aka sanya wa suna Africa Corps.
To a yanzu kuma shirin zai tsallaka zuwa gabashin Afirka, inda a nan ma Azima Bashir Aminu ce ta mana ƙarin bayani kan rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ya bayyana cewar an ci zarafin mata sama da 260 yayin fasa wani babban gidan yari da fursunoni suka yi a Jamhuriyar Congo.
Wani rahoton majalisar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa ya ce yayin yamutsin balle gidan yarin na Makala, aƙalla mata 268 cikin 348 da ke ƙulla a gidan yarin ne suka fuskanci cin zarafin, galibinsu ta hanyar faɗi, ciki ko har da yara mata 17 da shekarunsu na haihuwa bai kai 19 ba. Rahoton ya ce akalla mutane 129 suka mutu a yamutsin baya da jami'an tsaro suka buɗe wuta kan fursunonin da ke ƙoƙarin tserewa daga gidan yarin na birnin Kinshasa. Tun gabanin rahoton majalisar, mahukuntan Congo sun bayyana cewa tabbas mata sun fuskanci cin zarafi ta hanyar fyaɗe a yamutsin, amma ba su bayar da cikakkun alƙalmin matan da abin ya shafa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da cewa duk da yadda mahukuntan na Congo ke da masaniya kan cin zarafin matan, amma an gaza ba su kulawar da ta dace, lura da cewa ana buƙatar garzayawa da su ga Wata mata da Reuters ta zanta da ita ta ce gwamman maza ne suka yi mata fyaɗe, kuma haka ne ya faru ga dukkanin matan da suka fuskanci wannan cin zarafi.
To zuwa yanzu dai fursunoni akalla 63 sun gurfana a gaban wata kotun soji da ke tsakiyar birnin Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar ta Congo, a bisa zarginsu da hannu a kisan mutane 130 da kuma aikata fyaɗe yayin fasa gidan yarin da suka yi cikin makon da ya ƙare. Yanzu kuma shirin zai tsallaka zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda mutane kusan 100 suka rasa rayukansu a Yemen sakamakon ambaliyar ruwan da ta afka musu.
Dubban ɗaruruwan mutane ne dai wannan ambaliya ta tilasta wa neman mafaka bayan barin muhallansu don tsira da rayukansu a wani yanayi da ake ci gaba da ganin saukar ruwan sama ba kakkautawa a sassan ƙasar ta Yemen, wadda ta shafe tsawon shekaru tana fama da yaƙi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa ambaliyar ruwan, wanda masana suka yi ittifaƙin ta tsananta ne sakamakon ɗumamar yanayi, ka iya haddasa cutuka irin amai da gudawa, baya ga sake ta'azzara halin da ƙasar ke ciki na yawaitar yara masu fama da cutar yunwa sakamakon rashin abinci mai gina jiki. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito yadda wani magidanci Abu Ibrahim ke jimamin mutuwar kaso mai yawa na ahalinsa, waɗanda suka ƙunshi ɗan shi guda da jikoki bakwai, waɗanda ambaliyar ta yi awon gaba da su. Baya ga mutane akalla 100 da suka mutu a ambaliyar, akwai kuma tarin waɗanda har zuwa yanzu ba a kai ga gano su ba sakamakon yadda ruwa ya tafi da su. Hukumar kula Kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ta ce akwai akalla mutane 40 da suka ɓace a ibtila'in bai da ambaliyar ta yi awon gaba da gidaje 14.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. To cikin makon da muka yi wa bankwana, wakilan manyan ƙasashen Turai da Amurka suka ziyarci Ukraine domin tattaunawa da shugaba Volodymyr Zelensky kan shirin baiwa dakarun ƙasar damar fara amfani da tallafin makamai masu linzami waɗanda ke cin dogon zango wajen kai harare cikin Rasha a maimakon ƙoƙarin kare kai da kuma ƙoƙarin ƙwato yankunan da dakarun Rashar suka ƙwace iko da su a cikin ƙasar ta Ukraine. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin na zuwa ne bayan ziyarar farko da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya kai fadar White House ta Amurka, yayin da ake ci gaba da yamutsa gashin baki kan batun na amfani da makaman Turai. Tuni Birtaniya ta ayyana nata shirin na baiwa Ukraine cikakkiyar damar da take buƙata na matsawa Rasha lamba da hare-hare, ta yadda za ta samu damar ƙwato guraren da dakarun Rashin suka ƙwace. Ukraine dai na buƙatar cikakkiyar dama a hukumance daga Amurka don fara amfani da makaman, daga nan kuma sai sahalewar ƙasar Faransa. Manyan jami'an gwamnatin Amurka sun ce har kawo yanzu Joe Biden bai bada umarni a hukumance ba, amma dukkanin alamu da kuma kalamansa sun nuna cewa a shirye yake ya bada wannan sahalewa. Ƙwararru kan dabarun yaƙi na ganin cewa Mr. Biden na jan ƙafa ne don gudun abin da kaje ya zo, kasancewar ba makawa Rasha za ta mayar da martani, lamarin da ke nuna cewa kai tsaye Amurka ta shiga yaƙin. Wataƙila kuma ta samu tallafin Iran ta hanyar kaiwa dakarun Amurka da ke Gabas ta Tsakiya hari.
To daga batun yaƙi sai na zaɓe, inda da safiyar ranar Larabar da ta gabata aka tafka zazzafar muhawara a karon farko tsakanin 'yan takarar shugabancin Amurka Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da kuma Donald Trump na jam'iyyar Republican, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na ka misali bayan da ya bibi yadda muhawarar ta gudana.
Wannan ce dai muhawara ta farko da 'yan takarar suka yi a tsakaninsu gabanin zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba mai zuwa. A lokacin muhawarar sun taɓo batutuwa da dama, daga ciki har da batun tattalin arziki wanda ake ganin shine sahun gaba wajen ciyar da ƙasar gaba. A bayaninta, Harris ta zargi Trump da rashin ingantaccen tsarin ciyar da tattalin arzikin ƙasar gaba.
Donald Trump has no plan for you. I am offering what I
Donald Trump ba shi da wani tsari a gare ku. Ina gabatar muku da tsari na na bayyana a matsayin samar da dama mafi inganci ga tattalin arzikin ƙasar mu, in ma ba mu kira shi na duniya ba. Cibiyar masana harkokin kuɗi ta Goldman Sachs ta ce tsarin da Donald Trump ke da shi zai ƙara dagula tattalin arzikin ƙasar nan, nawa kuwa zai ƙarfafa tattalin arzikin ne. 16 daga cikin masanan da suka taɓa lashe kyautar lambar yabo ta Nobel sun bayyana tsarinsa na tattalin arziki a matsayin wanda zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki, kuma a tsakiyar shekara mai zuwa zai gayyato mashasharar tattalin arziki.
Increase inflation and by the middle of next year would invite a recession.
To sai dai a martanin da Trump ya maida, ya ce masana tattalin arziki sun tabbatar da cewar tsarin da yake da shi shine mafi inganci wajen dawo da martabar tattalin arzikin ƙasar.
I went to the Wharton School of Finance and
Ya ce na je cibiyar nazarin harkokin kuɗi ta Wharton, mafi yawancin shehunan malaman da ke wannan cibiya suna ganin tsarin da nake da shi shine mafi inganci, tsari ne da zai dawo da darajar mu da arzikinmu da kuma kimar mu a matsayin ƙasa. Zai baiwa mutane damar samun ayyukan yi da samar da kuɗaɗe ga kamfanoninmu da kuma ƙasarmu. Ita kuwa a nata ɓangaren ba ta da wani tsari nata na ƙashin kai na Biden ta kufu, ba ta da wani shiri, ku kalli shirin ta mana, ba ta da shiri.
She doesn't have a plan. Take a look at her plan. She doesn't have a plan.
'Yan takarar sun kuma tafka zazzafar muhawara a ɓangaren da ya shafi bakin haure da kuma matsayarsa a kai.
To daga siyasar Amurka sai batun da ya shafi muhalli, inda a cikin makon jiya wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa ta ce masu fafutukar kare muhalli sama da 2,100 aka kashe a sassan duniya tsakanin shekarar 2012 zuwa 2023. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Alheri Haruna, an kashe kaso mai yawa na masu fafutukar ne a nahiyar kudancin Amurka, wato Latin.
Rahoton ƙungiyar ta Global Witness da aka wallafa a jiya Talata ya ce cikin shekarar bara ta 2023 kaɗai, masu fafutukar kare muhalli 196 aka kashe a sassan duniya. Colombia ce dai ke zama ƙasa mafi hatsari ga masu kare muhalli, inda a jimilce aka kashe 79 daga cikinsu a bara. Sauran ƙasashen da aka samu salwantar rayukan masu ƙoƙarin bawa muhalli kariya sun hada da Brazil, inda aka kashe masu fafutuka 25, Sai Mexico da Honduras da a cikinsu kowannensu aka kashe 'yan fafutuka 18. A matakin nahiya ko yankin kuwa kudancin Amurka ko kuma Latin ke kan gaba wajen zama mafi hatsari ko kuma lahira kusa ga masu fafutukar kare muhalli a duniya. Inda a shekarar bara kaɗai aka kashe jimillar jami'ai 166, 54 a Mexico da Amurka ta tsakiya, sai kuma 112 a kudancin Amurka.